Ina masu barka da zuwa kuma da zaɓe da aka yi namu wanda aka gabata bayan wata 2 da sati 2. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bada dama aka zaɓe mu a matsayin shugabannin wannan kasuwa. Ba mu tara kuma ka gaya muku abin da kasuwa ake ciki ba sai wannan lokaci. Mun kira wannan taro ne domin mu yi godiya ga zaɓen da aka yi a wancan lokaci. Azumi ya hana mu yi wannan taro sai yanzu. Muna muku godiya bisa matsayinku na mutanen wannan kasuwa, 'yan uwa da abokan hulɗa da kuka yi wannan zaɓe aka ƙare lafiya, aka gama lafiya, kuma aka yi hannun uba lafiya. Da wannan muke godiya a madadin EXCO gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bada wannan dama da wannan lokaci daga cikin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Caretakers Committee a wannan kasuwa tamu ta 'yan katako mai albarka. A da farko za mu fara da Ejefo James. That is discipline committee, sorry. Za mu fara da Ejefo. If you are here, you can come. He's not around? Okay. Then, second. Sai na uku muna tare da Alhaji Umaru Na'ama, in yana nan da Allah ya halatto. Na huɗu, Alhaji Dauda Mai Katako. Alhaji Umar Na'ama, that is vice chairman na wannan discipline committee da muke da shi a wannan kasuwa ta 'yan katako mai albarka. Ojefo shine chairman. Alhaji Awwal Almajiri. Sai number 6, Alhaji Rabi'u Mai Kusa. Allah, duk wanda muka kira in yana nan ya halattu wannan wurin da Allah. Alhaji Garba Karangiya, in kana nan da Allah ka halatto. Then Alhaji Mai Raba Furfuri. Alhaji Mai Raba Furfuri.
Ba na ce kat sakatar.
Alhaji Ustaz Mai Katako, shi ma yana nan da Allah halatto.
Yawa, sai ku yi layin nan.
Alhaji Anas Garba Ɗan'auta shine na 10 cikin wannan discipline committee da muke da su na 'yan katako association. Da Allah duk wanda muka kira wanda annan da Allah ya ƙoƙari ya hanzarto. Na 11, Alhaji Hamisu Aliyu. Alhaji Hamisu Aliyu, in yana nan da Allah ya Number 12, Okudiri. Okudiri, in yana nan da Allah, you have to come here and continue what we are doing.
Alai Garba ya iso? Masha Allah. Na'am. Ko da wasu daga cikin sun bari mu dan maimaita. Mr. Ejiofor Odo James. Allahu daga yau su za su ɗauki ragamar yanke dukkanin wani hukunci na wannan kasuwa tamu mai albarka in Allah ya so ya yarda. Sannan mai girma ciyaman ya ce in ƙara sanar da ku akwai chief security namu Hamisu Liman, yana ɗaya daga cikin wannan kwamiti. Ganin yana da kujera, electric kujera, shi yasa ba a san yaushe ba, amma yana ɗaya daga cikin wannan kwamiti insha Allah. Na sai kwamiti na gaba.
Assalamu alaikum. Za mu je daga kwamiti na gaba, Revenue Collection Committee. Masu ansar revenue na kasuwa. Muna masu miƙa godiyarmu gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi da kun kai attending wannan meeting namu mai albarka, kuma Allah shi ba ku ikon riƙe wannan nauyi da kuma ɗauka wannan nauyi da wannan kasuwa mai albarka Ta aza muku. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Thank you all. A za mu je ga kwamiti na gaba, Revenue Collection Committee, masu karɓar kwamiti kenan na kasuwa. Akwai na farko Abubakar S. Suda, shine sub chairman wanda muke da shi. Abubakar Umar S. Suda. Abubakar Umar. Sai Sanusi Meli, shine secretary na wannan kasuwa tamu. Akwai Babangida CBN, then Abubakar Dogo. Abubakar Dogo, da Allah duk wanda ya ji an ayyana sunan shi ne ya yi ƙoƙari ya shigo. Akwai Awalu Black, akwai Aleda mai mashin baro, akwai Ɗan Audu, shine na bakwai, Ɗan Audu. Sai na takwas muna da Chinedu Ibo, then Innocent Ibo. Da Allah in kuna nan, you have to come here. Innocent and Chinedu, you have to come here. Okay, you are welcome. Wannan su ne Revenue Collection Committee. Na farko Abubakar Umar, sub chairman. Sai na biyu Sanusi Meli, secretary. Na uku Babangida CBN. Na huɗu Abubakar Dogo. Na biyar Awalu Black. Na shida Alera Mai Baro. Na bakwai Ɗan Audu. Na takwas Chinedu Ibo, and then Innocent Ibo. Yes, muna da guda 10 kenan, su ne Revenue Collection Committee wayanda muke da su. Mutum nawa muka samu? Ai sun halarci wurin ko? Jama'a, wannan kasuwa tamu mai albarka, wayannan mutane da kuka ga mun ayyana sunansu kuma mun gabatar da su a wannan kwamiti, a wannan meeting, sorry, a wannan meeting namu mai albarka na 'Yan Katako Association. Daga yau, daga yanzu, alhakin karɓar revenue na wannan kasuwa tamu ta 'Yan Katako ya hau kan wayannan kwamiti. Ga sunan su tara, ku kalli huskokinsu, wayannan su ne adda haƙƙin karɓar kwamiti na wannan kasuwa tamu mai albarka. Eh, na ga chairman ɗinsu Abubakar Umar, wanda aka fi sani da Abubakar S. Suda. Sai Secretary Sanusi Meli, akwai Abubakar Dogo, akwai Awalu Black, akwai Alera, akwai Ɗan Audu, akwai Chinedu Ibo, and then Innocent Ibo. Wayannan su ne wayanda wannan kasuwa tamu mai albarka ta zaɓa wayanda za su ci gaba da karɓar kwamiti, revenue committee na wannan kasuwa tamu ta 'Yan Katako in Allah ya yarda. Muna fatan Ubangiji Allah ya riƙa muku, Allah ya shiga cikin wannan al'amari, daraja Alƙur'ani. Muna godiya sosai, kowa ya ga huskokinsu, Allah ya saka muku da alkhairi. Thank you all. Za mu je ga kwamiti na gaba. Za mu je ga kwamiti na gaba. Za mu gayyato 'yan katako officers na wannan kasuwa tamu. 'Yan katako officers, 'yan sandan kasuwa ke. 'Yan sandan kasuwa. Akwai Abubakar Anaru, da Allah yana na ya halatto. Abubakar Anaru. Muna da Lawali Sola. Lawali Sola yana nan, da Allah ya hanzarto. Lawali Sola. Muna da Tijjani mai digiri, yana nan, da Allah ya matso kusa. Tijjani mai digiri. Wayannan su ne halattattun zaɓaɓɓu. Muna da Naziru officers, Naziru officer, sorry, Naziru officer, da Allah yana ne ya hanzarto ya zo. A wayannan fuskoki da kuke gani na mutum huɗu, Abubakar Anaru, Lawali Sola, Tijjani mai digiri, Naziru. Wayannan su ne 'yan katako officers da muke da su guda huɗu, 'yan sandan kasuwa kenan. Kuma Bugu da ƙari, suna da alhakin supervising na wannan kasuwa tamu ta 'Yan Katako Association. Muna goyon bayan ku in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah hankalinmu nan. Wannan kwamiti na wannan mutum, wayannan mutane guda huɗu. Kuna saurare na Allah? Kwamitin nan na wayannan ofisoshi na wannan kasuwa mai albarka, mutum huɗu. Idan akwai masu gadin mu, na ga shugaban masu gadin mu na wannan kasuwa. Hamisu, kalle su da kyau. Suna da alhakin za su iya shigowa a kowane lokaci cikin dare domin binciken ya aikin gadin wannan kasuwa ke gudana. Kwamitin nan mutum kowane daga cikinsu yana da damar da zai iya shigowa ƙarfe ko nawa na dare domin ya bincika ya gani shin ana gadin wannan kasuwar tamu yadda ya kamata ko ba a yi. Sannan suke da alhakin idan ana neman mutum da wani laifi ko zargi na wani abu makamancin haka cikin wannan kasuwa, za a iya turo ɗaya daga cikin waɗannan domin ya, don Allah mu saurara, mu saurara, hankalinmu nan. Za a iya turo ɗaya daga cikin waɗannan domin ya zo ya isar da sako kan cewar discipline committee suna neman ka wane. Dalili ba sai ka tambaye shi ba, a'a, idan ya zo ya ce maka discipline committee suna neman ka, matsayin shi na ɗan sanda ko jami'in tsaro na wannan kasuwa, aikin shi kenan. Kada ka tambaye shi dalilin me yasa aka nema na, a'a, ka zo wurin kwamitin nan, ka san su wanda an ka ayyana matsayin discipline committee, sai ka saurari ni a dalilin da yasa ake kiran ka. Su aikin su kawai idan an sa su ku je ku yi kaza, aikatawa kawai za su yi. Da Allah kun fahimce ni? Kun fahimce ni? Na'am. Officers, muna godiya sosai. Allah ya ba ku ikon sauke nauyi.
A za mu je ga kwamiti na gaba, sanitation committee, wayanda an da alhaki na tsabtace mana wannan kasuwa ta sanitation committee. Don Allah a saurara, don Allah a saurara. Za mu je ga kwamiti na gaba, shine sanitation committee, wayanda suke da alhakin tsabtace mana wannan kasuwa ta. Akwai Usman Kabiru Dan Malami, shine sub chairman na wannan committee, sanitation committee. Usman Kabiru Dan Malami. Sai na biyu, Abdulaziz Idu, shine secretary. Abdulaziz Idu, da Allah yana nan ya matso. Bajele. Abdulaziz Bajele yana nan, da Allah ya matso. Sai na uku akwai Ayuba Taku, Ayuba Taku, da Allah yana nan ya matso. Ayuban Taku. Akwai Noso mai kusa, da Allah yana nan ya matso shi ma. Noso. Noso. Sai na biyar akwai Kabiru Dan Rabi. Kabiru Dan Rabi, da Allah yana nan ya matso. Wayannan da kuke gani su ne wayanda suke da ruwa da tsaki na tsaftace mana wannan kasuwa ta mai albarka, kuma su aka ɗauki wannan alhaki aka aza a kansu.
Yan uwa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Karɓar kuɗin gadi na wannan kasuwa tamu wata bayan wata. Muna ƙara neman goyon bayan ku 100% kamar yadda kuke goyon baya na wannan tahiya tamu. Ok, so mutum takwas ne, sorry da Allah, akwai mutum guda. Umar Salisu Taku, da Allah yana na ya matso. Umar Salisu Taku yana ɗaya daga cikin wayanda adda alhakin karɓar kuɗin gadi wata-wata na wannan kasuwa tamu ta 'Yan Katako Association. Muna ƙara neman goyon bayan ku da haɗin kanku duk lokacin da wayannan zababbun huskoki suka zo karɓar kuɗin gadi wata bayan wata gare ku, ku ba mu goyon baya 100% kamar yadda kuke yi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah shi ƙara saukar da arziki ga rohunan kasuwa ga mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Da Allah minti Mu ɗan hankalin mu ya ɗan dawo da Allah. Idan ɗan ka tayi ɗan jira, ba magana za ku yi ba, ɗan jira da Allah, ɗan jira. Allah mu ɗan saurara 'yan uwa, wannan magana tana da matuƙar amfani, don Allah mu saurara. 'Yan uwan mu diloli, masu shaguna da masu rumfuna, don Allah, don Allah, don girman Allah, zan yi amfani da wannan dama domin kira zuwa gare ku. Don Allah a saurara, saurara, welfare, da Allah ya haƙuri mu ɗan gama. Don Allah zan yi amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dilolinmu masu rumfuna da shaguna na wannan kasuwa. Wallahi duk yanda muke so a kawo ci gaba wannan kasuwa tamu mai albarka, mu kaɗai wa'anda an ka zaɓa wallahi ba mu iyawa sai tare da goyon bayan ku. Ba abun da muka iyawa sai tare da goyon bayan ku. Na ban daɗe da gama bayanin cewa ga ƙoƙarin da ake ta fafutuka ba wa'anda aka zaɓa wurin ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro ta wannan kasuwa tamu. Mun ƙara ƙarfafa tsaro a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Wallahi ina ƙara jaddada muku, wallahi cikakken tsaron da muka so mu samu bai samuwa in dai ba ku ba mu goyon baya ba. Ta wane gehe za ku ba mu cikakken goyon baya? Gehen da za ku ba mu cikakken goyon baya shine wa'annan mutane da muka ayyana ga sunan mutum takwas da sun zo bakin shagonka ba sai sun ce ba mu kuɗin gadi ba, kana ganin su ka san me sun ka zo yi. Don Allah muna roƙonku, suna zuwa bakin shagon, bayan kuɗin ma da kake bayarwa, in kaga kana da damar da zaka ɗauki wani abu ka ƙara bisa ga abun da kake biya, wallahi ba za mu ci su ba in Allah ya so ya yarda. Gaban ku cikin wannan kasuwa tamu mai albarka an ka rantsar da mu kan cewa mu yi abun da an ka aza mu a kai ne tsakaninmu da Allah, wallahi muna kan yin haka. Ba sai na faɗi ba, amma masu mashin babu da ƴan ƙurƙura shaida ne game da cewa muna da niyyar yin tsakani da Allah ko ba mu da niyyar tsakani da Allah. Abun da ya faru gare su, su shaida ne, sun sani. Don Allah ku ba mu goyon baya 100% manyan dilolin, wallahi sai da ku muka iya kawo ci gaba a wannan kasuwa ta mu mai albarka. Don Allah ku ba su cikakken haɗin kai. Duk sanda za su taho bakin shagon mutum cewa mun zo karɓar kuɗin gadi, ka ɗauko abin nan ka hannunta musu, ba sai an ce ku je ku dawo ba, ku je ku dawo ku yi. Su ma duk suna da abu kasuwancin su da suke yi, hankuri ne da son ci gaban wannan kasuwa tamu mai albarka yasa sun ka hankura, sun ka yarda da cewa za su karɓa cewa za su yi wannan aiki cikin wannan kasuwa tamu mai albarka saboda a samu cikakken ci gaba. Don Allah, don Allah na roƙe ku a ba su cikakken haɗin kai wurin ganin cewa mun samu nasarar daƙile matsalar tsaro cikin wannan kasuwa tamu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya iya muna, domin dukkanin dabarunmu ba za su yi ba in ba tare da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ka iya muna, Allah ka aza mu akan nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yan black market da masu yanka da masu mashin baro da lebarori, don Allah mu saurara. Ina so in ƙara fahimtar da al'umma wannan kasuwa dalilin da yasa aka ƙirƙiri wa'annan sub chairman ɗin. A saurara don Allah, mu saurara. Dalilin da yasa aka ƙirƙiri wa'annan sub chairman ɗin ba wani dalili ba ne face kamar yadda muka sani, ba lallai ba ne ko da yaushe idan ka zo bakin ƙofar ofishin chairman za ka iya samun damar magana da shi, za ka iya isko shi da baƙi ko wani abu makamancin haka. Kuma ba lallai ba ne duk lokacin da an ka yanke wani hukunci wanda ya shafi gehen yanka haka yi ko black market haka sayarwa ko wani abu wani kasuwanci haka cikin kasuwa ya iso gare ka nan take. Amma idan akwai wakili wanda zai iya wakiltar ka a gurin da ake wannan meeting, da an faɗi wannan meeting ɗin zai zo cikin ƙungiyar ku, wakilan da suka sa wayanda ka isa muku da wannan sako za su bi duk inda masu yanka suke, ko duk inda masu black market suke, ko duk inda masu mashin baro suke, su isa musu da wannan saƙon cewa an fa yanke hukunci kaza, ko akwai tallafi da aka samu kuma an ce za a bamu, ba mu notice ɗinka, zan rubuta ni matsayin wakili naka, zan yi sauri in kai shi. Saboda ni, saboda yanzu wayannan duk sun ci a matsayin da mun ka fitar, duk meeting inda za mu sake yi daga yau, mu saurara da Allah, officer Sola, a saurara. Daga yau duk sun ciyaman ɗin da muka fidda na masu yanka da mashin baro da ni, daga yau insha Allah rabbi Duk sanda za a exco meeting, wayannan sub chairman ɗin suna cikin wayanda za a zanki dannawa exco meeting da su da yadda Allah subhanahu wataala, saboda ni su zama wakilan wayanda suke wakilta. Dukkanin abin da za a tattauna, su ma wayannan wakilan nasu sub chairman ɗin suna da albarkacin bakin su da za su tofa. Saboda ni muna son wannan shugabanci da ake so a yi ya zama buɗaɗɗen shugabanci, ta yadda babu wanda zai zo ya ce an tauye mai haƙƙi koko ba a bashi haƙƙin shi ba yadda ya kamata. Sannan duk wanda ke da wani ƙorafi ko damuwa ko matsala, wayannan sub chairman ɗin da an kasa ya rubuta takarda a rubuce ya ba su, su ɗauko ta su kawo ma uwar ƙungiya gaba ɗaya. Idan ya ga cewa ya rubuta takardar an ja lokaci mai tsayi ba a ce mai komi ba, to wannan lokacin yana da damar da zai isko uwar ƙungiya gaba ɗaya ya ce ya ba wakili ne takarda ta ya kawo wurin mai girma ciyaman, sako ne ya zo ba a mai magana ba ko sako ne bai zo ba. Idan mai girma ciyaman ya tabbatar da cewa wannan wakilin bai kawo saƙon ba, in Allah ya so yarda, ina mai tabbata muku mai girma ciyaman zai hukuntar da wannan sub chairman din kamar yadda constitution ya tanada. In Allah ya yarda, muna kyautata zaton wayannan sub chairman ɗin za su zama wakilai masu amfani gare ku in Allah ya so ya yarda kuma wannan kasuwa. Na'am, sub chairman ɗin su ne kamar haka. Masu sayar da zaɓaɓɓen katako wanda ake ce ma black market da masu yin batin na cikin wannan kasuwar tamu, an fitar musu da sub chairman, wato wakilinsu wanda za a zanki zannawa meeting da shi, shine Abubakar Mai Ƙarfi. Abubakar Mai Ƙarfi, bismillah. Bismillah, Abubakar Mai Ƙarfi. Sai masu yanka, masu injinona kenan. Masu injinona, an fitar muku da wakilinku wanda za a zanki zannawa exco meeting da shi, wanda zai wakilce ku, wanda shine Usman Aliyu Cisu. Bismillah. Masu mashin baro da ƴan ƙurƙura da tuwa da kanta, an fitar muku da wakilinku wanda kun ka zaɓe shi da kanku, shine Ibrahim Musa ko Ma'aji. Bismillah. Sai kwamiti na wani ɓangare masu kima da daraja a cikin wannan kasuwar tamu mai albarka, wayanda dilolin kasuwa ba su yi in ba da wayannan mutane ba, suna da kima da daraja. Ba zan manta ba tsohon gwamnati, saboda ina ɗaya daga cikinsu, mun yi waɗi tashi waɗi tashi wurin ganin ya za a su samu upgrading daga matsayi na ƙasa zuwa matsayi na sama. Wannan kwamiti shine kwamitin 'yan uwana lebarori na wannan kasuwa tamu mai albarka. An fitar musu da wakilin su Abubakar Shehu, wanda aka fi sani da Abu Rogo. Bismillah. Na wayannan su ne sun ciyaman su wayanda mai girma ciyaman ya fitar yadda za su zanna ƙarƙashin shi, kuma in Allah ya so ya yarda da su za a zanke zanna dukkanin wani exco meeting da za a yi wannan kasuwa ta mu mai albarka. Akwai wayanda ke da shawarwari masu matuƙar amfani wayanda za su kawo ci gaba a cikin wannan kasuwar tamu mai albarka. Don Allah, in ka san kana ɗaya daga cikin wanda wayannan ke wakilta, ka rubuta shawarar ka a rubuce, ko ka zo da baki ka faɗa musu, za su isan muna da sako, kuma in Allah ya so ya yarda za ka ga shawarar ka an yi amfani da ita. Ka tana sa. Na'am, insha Allah wa'annan su ne wakilai. Ƴan uwa, Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyi da aka dora muku. Allah ya ba ku ikon kwatanta adalci. Allah ka sa ku zama masu amfani ga waɗanda za ku wakilta. Na'am, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai kwamiti na ƙarshe masu kula da sha'anin ID card. Zan ba Alai Halliru domin ya yi bayani game da su insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwana mazauna wannan kasuwa, mambobi da yannena da shugabanni, barka ku da wannan yini, barka kuma da wannan taro da muke gabatar da wannan meeting. Kwamiti na gaba, a madadin mai girma chairman da sakatariyar bani saboda yana azumi ya gaji. Kwamiti na gaba, mai girma chairman ya samu ƙorafe-ƙorafe da dama akan matsalar ID card. Wasu ba su da ID card, wasu ID card ɗinsu ya waɗi, wasu an samu matsalar number, wasu an samu matsalar suna, duk a wajen wannan ID card. Da wannan dalili ne ya samu kai esco meeting tare da mai girma chairman, mun ka aminta a sake buɗe dama a baya dama ga duk wani memba na wannan kasuwa da yake son ya yi wannan ID card. Wannan ID card ɗin an yi kwamitin mutum biyar, mutum huɗu, wanda akwai chairman ɗin wannan yin kwamiti shine Usman Abubakar a matsayin chairman. Idan yana kusa ya matso.
Gaba Usman Abubakar a matsayin chairman na wannan kwamiti na ID card. Mutum na biyu akwai Alhaji Aminu Yaddagi a matsayin vice chairman na kwamitin wannan ID card. Alhaji Aminu Yaddagi, babban abu gaba, shi ne vice chairman na kwamitin yin ID card. Akwai Abubakar Danjuma, shi ne sakatare 1. Abubakar Danjuma shi ne sakatare 1. Sai Lonso Mai Katako, Nanso Mai Katako, Nanso Mai Katako yana cikin memba na wannan yin ID card. Daga yau mai girma ciyaman ya ba da dama dukkanin wanda yake da matsala da ID card ɗinai, ID card ɗinai ya bace, ID card ɗinai yana da matsala ta issue ta namba ko suna ko bai yi ID card ba, ya zo wajen wayannan ƙarƙashin jagorancin Usman Abubakar da bayan ciyaman ɗinai Alhaji Aminu, za su sanar kuma za su yi yadda za a yi ID card ɗin, za su yadda form, za su baka, za su ayyana kuɗi, kuma za a ji za ka cike form, za ka dawo musu da shi da passport ɗinka, za a kawo ma kowa ID card ɗinai. Wannan kwamitin aikin su shine yin ID card. Kana da dama idan ID card ɗinka ya bace ka sabunta, kana da dama idan ID card ɗinka ya lalace ka sabunta, kana da dama idan an samu kuskuren suna wajen ID card ɗinka ka sabunta, kana da dama idan ID card ɗinka bai da shop number ko kuma dealers number ko ma na miye ne, ka zo ka sabunta. Amma duk abin da ka zo da shi, in ƙorafi ne, in canza ma za a yi, za ka biya su. In gyara ne, za ka biya su. In sabuntawa ne, za ka biya su. Wannan su ne kwamitin ID card a madadin mai girma cewa ga sunan guda huɗu mutanen wannan kasuwa, sai ku shaida a madadin mai girma cewa muna a madadin mai girma ciyaman, kwamitin mutum huɗu: Usman Abubakar a matsayin ciyaman, Alhaji Aminu vice chairman, Abu Dan Jimma sakatare, sai Nanso a matsayin sakatare 2. Wayannan su ne kwamitin ID card. Muna godiya da kuka bamu wannan lokaci naku, kuka gayyaci wannan mitin namu. A madadin mai girma ciyaman, mun gode, Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wanda ya sani na tun da aka zaɓe su, wannan taro shi ne na farko da suka kira a wannan kasuwa. Kuma alhamdulillahi, bisa ga tsare-tsare da na ga sun yi, to sun tabbatar da cewa suna da niyya na aza wannan kasuwa bisa ga tubali mai kyau, saboda wayannan kwamitota da an kai, kwamitota ne da kai da gani ka san ilimi da basira da ya haɗu an kai su. Dama duk harkar da an kasa ilimi, an kasa basira cikin ta, to za ta yi nasara. To gaskiya wannan tsari da an kai na kwamitotan da an kai, harka ce wanda an ka jawo kowa cikin wannan hulɗa ta wannan kasuwa. Saura da ni ina kira ga 'yan uwana, musamman dilolin wannan kasuwa, cewa wannan shugabanci da duk wannan kwamitin da aka yi ba zai samu nasara ba sai mun ba wannan shugabancin haɗin kai. Ta kaka za mu ba da haɗin kai? Ta hanya guda uku ce. Na farko shine mu yi biyayya ga dokoki da tsare-tsare na wannan kasuwa. Idan aka ce wannan doka ce, to ka yi da'a, ka yi biyayya gare ta. Matsawar muka bi dokoki da tsare-tsare wannan kasuwa, to wannan kasuwa za ta ci gaba. Na biyu, mu girmama ko mu muhimmanta ba da rabano. Idan muka yadda muna ba da rabano kamar yadda ya kamata, to hakika wannan kasuwa za ta ci gaba. Na uku, muna biyan kuɗin security, saboda duk harkar da ba tsaro to tana cikin matsala. To wayannan abubuwa guda uku, idan mun daure mun kasa su gaba, to Allah ya sani za mu yi nasara. Wannan kasuwa ni ina da yaƙini bisa ga tubalin da na ga aza yanzu, za ta kai lokacin da idan lalura ta rashin lahiya ta kama wani daga cikinmu, ko kuma wani ibtila'i na gobara, Allah ya tsare, ko wani neman taimako, ni ina da yaƙini wannan kasuwa za ta iya tsaya ma mutum nan gaba kaɗan, tunda abin da ya shahi naira 1 har zuwa naira miliyan 10, na tabbatar da haka. Abin da ya sa nace haka, ina biye da harkar intanet, na ga shugabannin wannan kasuwa an yi wata rasuwa a wannan kasuwa. Ni wallahi ba ma san wanda ya rasu ko san lokacin da an kai ba, amma dai na ga sun yi kwamiti ga abin Ga harkar 'yan jaridu an bugo sun kai ma wannan iyalan wannan wanda ya rasu din, iyalan mamacin, kayan abinci. Allah ya sani, na ga gero, na ga shinkafa, na ga taliya, na kai abubuwa ne da dama wanda Allah ya sani wayannan shugabanni sun aza tubali mai kyau a ba a yaba ne. A ce wani cikin wannan kasuwa zai rasa rayuwa ta yi, a ce an shirya da abinci akalla wanda zai ishi iyali ne tsawon wata 6 ko shekara guda, a ce shugabannin kasuwa sun ɗauka sun kai mai, to kai ka san wannan kasuwa ana ta tubali mai kyau. Wannan aiki da kuka fara aiki ne mai kyau, Allah ya ba ku ikon ɗorewa da shi na taimakon duk wanda ibtila'i ya sama, na Allah rashin lahiya ne ko rasuwa ko ibtila'in gobara ko kila aka mai 419 ko dai wani abu wanda ya shahi taimako, to dan wannan kasuwa a taimaka mai. To amma wannan taimako ba zai yi ba sai mu ire-iren mu mun yadda da biyan rabano da biyan kuɗin security, domin harkar nan da kuɗi ake yin ta. Amma na ce mun ka ba su abubuwan da sun ka fara, mun tabbatar da suna da shirin riƙe amanar. Allah ya masu jagoranci ya mana gabaki ɗai. Allah ya taimaki wannan kasuwa da dukiyarmu da kasuwancinmu. Assalamu alaikum.
Gode godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko akan komai. Allah, muna godiya gare ka da ka tara mu a wannan wuri mai albarka. Allah, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu. Allah, waɗanda duk suka zo wannan wuri, Allah ka maishe su gida lafiya. Manyan mu da ƙananan mu, Allah ka ba mu nasara. Wannan tafiya da muka sa gaba, Allah ka taimake mu, kai mana jagoranci. Allah, kar ka bar mu da dabarun mu da iyawan mu. Allah, ka ɗora mu a tafarki madaidaici. Yabo da godiya sun tabbata gare ka Allah, kai ka cancanci a gode maka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. A cika da suratul Fatiha ta kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.